والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 4 da watan Rabi'in al-Awwal, shekara 1446, wanda ya dace da 7 da wata na 9, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar a wannan masallacin na Darul Hadith a daidai wannan lokaci tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha, da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan ƙasaitaccen birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau za mu tashi darasi na 50 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala a darasin mako-mako, wanda kuma muna nan a cikin kitabun nikah, babi ko littafin da yake muna bayani akan hadisan aure. A satin da ya gabata mun kwana akan hadisi na 299, kuma mun karanto matan da yake halitta wa mutum ya aura da ma matan da haramun ne ba aure tsakaninka da su sai an tashi alkiyama. Muna fatan Allah ya datar da mu da abun da yake daidai. Malace alhadith 300, hadisi na 300 cip cip, wanda babi ne akan aljam'u bainal ukhtaini, hukuncin hada ƙauna da ya a mazaunin ƙarƙashin namiji ɗaya, ya tsanan ya hukuncin abun yake. Ko kun bai ci karatun? Malace an Ummi Habiba binti Abi Sufyan radiyallahu anha, daga Ummu Habiba diyar Abi Sufyan, Allah ya ƙara mata yarda, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Annaha qalat, lalle ita tace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, in kih ukhti, annabin Allah ka auri ƙaunata. Ga wata mace fa tana cewa a ƙara mace aure a lokacin da matanmu suke faɗa da ƙarin aure. Tace, ya annabin Allah, ni zai hana ka auri ƙaunata? Lura da ta yadda ta ga jin daɗin zamantakewa a gidan sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga akwai buƙatuwar a ce ita ma ƙaunata ta samu irin wannan alkhairin da kuma wannan jin daɗin na rayuwar. Ibnata Abi Sufyan, ya annabin Allah ka auri ƙaunata, ‘yar uwata, diyar Abi Sufyan. Faqala, aw tuhibbina zalika? Shin kina son haka? Yanzu ke kin yarda kina son a ƙara miki abukiyar zama? Fa qultu, sai ta ce, na'am, eh ya annabin Allah, ina son ka aure ta. Lastu laka bi mukhliyati, tace ya annabin Allah, na tabbatar cewa bazan zauna ni kadai ba a wajen ka banda abukiyar zama. Ashe kaga mace ma ta yi tunanin wai za ta zauna da kai kai kadai, to tana bata wa kanta da lokaci ne. Jama'a, magana ta gaskiya. Eh, tace ya annabin Allah, na tabbatar da cewa bazan zauna ni kadai a wajenka ba face sai ka ƙara min abukiyar zama. To ni kuma na ga da atai a auro wata a gehe, to gwara a auro ƙaunata, ai dakan daka shi kardaka mu mori kayan mu ne ita. Wa ahabbu man sharakani fi khairi ukhti, tace kuma wanda nafi ƙauna A ce yayi tarayya da ni cikin jin daɗin gidan nan, to duk duniya ba kamar 'yar uwata. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce, inna zalika la yahillu liya. Yace wannan bai halitta gare ni ba, kina a matsayin matata kuma na auro 'yar uwarki, ƙaunarki ko yayarki. Annabin Allah ya ce wannan baya halitta gare ni. Ashe kun ga ba a hada mace da ƙaunar ta kenan ko? Amma idan fa ka rabu da ƙaunar, to zaka yi auro yar. Haka in ka rabu da yar, zaka iya auro. Abinda ba a yi shine a hada su lokaci guda. Ya zaka gane cewa ana iya hada mace, zaka iya auren wa ya da ƙauna? Usman dan Affan, Allah ya ƙara masa yarda, ya auri Ruqayya diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya wata wafati ta rasu. Bayan rasuwarta sai annabin Allah ya aurar masa da Ummu Kulthum. Da ba a haka namiji ya auri ƴar gida guda, to da manzon Allah bai halitta ba, da bai aurar ba. Ashe kaga babu illar. Shi yasa latti za tsohi tsohin nan da suka dan kwana biyu suna hana mutane aure, ka zo tambayar aure sai a ce ai da kakarta da kakarka suna da zumunta ba a baka. Wannan duka shedanci ne da rashin sanin aikin yi. Wannan ba shari'a bace, wannan ba wani abu da ya hana. In kawai Allah ya sa ku zamanto ƴan wa da ƴan ƙane ne, ba inda aka hana, ba inda aka hana. Abinda ba a buƙata dai ya zamanto mun karanta matan da ba a hadawa, ba a aure a lokaci ɗaya. Yace wannan bai halitta gare ni. Qultu, sai nace, qala, ta rage cewa fa inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salmata. Tace ai ko mu nuhaddathu, ana ba mu labari, ai mun ji labarin cewa kana na kishin kishin kana son ka auri diyar Abi Salma. Diyar Abi Salma kuma diyar matarsa ce, amma ba shi ba ne mahaifinta, kamar agola ce a gidan. Suka ce manzon Allah ai mun ji kishin kishin, kasan mata da tsokanar fitina. Shi yasa duk in baka da haƙuri to baka iya zama da su. Haka ne Alhaji, duk mutum bai da haƙuri da su, in baka da haƙuri to baka iya zama da su. Dole sai ka zamanto mai tarin haƙuri, ko ta nan ma ka samu ka shiga aljanna. Allah ya rufa muna asiri. Tace fa inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salmata. Mukan labari ya zo muna, mun ji kishin kishin kana son ka auri diyar Abi Salma. Fa qala, sai annabin Allah ya ce binta Ummi Salmata, diyar Ummu Salma matata. Qultu na'am, tace eh ya annabin Allah, haka dai labarin ya zo muna, an gaja na faɗa. Kaga mutun ya ce wai ba a yi da shi, to baka kai can ba ko? Annabin Allah ma kaga gashi da an ce masa ga an faɗa abin da ba haka ba ne. Kaga shi a rayuwa in kana zaune to ka zamanto mai kau da kai game da wasu abubuwa. Ku ji abin da manzon Allah ya ce mata, innaha law lam takun rabibati fi hijri ma hallat liya. Yace koda ko bata zamanto agola a gidana ba, ba za ta halitta ba, ba ta halitta na aure, baya halitta na aure ta, ba ta halitta garin a matsayin mata. Mamarta ta haihe ta, mata ta ce ta aure, ita ce ta haihe ta, babanta kuma daban ne. Kaga koda ko ba dan da baban ai mama take wata ce uwarta ba, tana agola a gidana, to baya halitta ni na aure ta. Kun ji dalili na farko, sai ya ce innaha libnatu akhi min ar-rida'a, mahaifinta Abu Salma da ni mun sha nono ɗaya, an shayar da mu, daga dan uwana ne na shayarwa. Waye shayar da su? Sai yake cewa arda'atni wa Aba Salmata Suwaiba. Yace Suwaiba al-Aslamiyya ta shayar da ni da shi Abu Salma, ta ba mu nono lokaci ɗaya. Har su zama mi ƴan uwa min ar-rida'a. Daka abu guda bi suka hana ya aure ta kenan ko? Me abu na fari? Ita agola ce a gidansa. Ashe mutum idan ya tara da mahaifiyar to haramun ne ya aure diyarta. Abu na biyu, dan uwan babanta dan uwansa ne na shayarwa, ba na jini ba, sun sha nono ɗaya, sun sha mama guda ɗaya, an shayar da su, mace guda ta shayar da su, daga su zamanto ƴan uwa min ar-rida'a. Sai ke cewa fala ta'ridna alayya banatikunna, daga yau kada wanda ya ƙara bijiro min da ƴaƴansa ko ƴan uwansa mata.
Ya ce in aura, kada wanda ya ƙara bijirar min da diyarsa ya ce wani ga diya ta ka aura, wala akhwatikunna, ko kuma kannan ku ko yannan ku mata. Daga yau kada wanda ya ce min ga diya ta na aura ko kuma ga kaunarsa ko yayarsa na aura. Annabi ce ka tsira daga yanzu a bari. Ashe kaga hadisin yana da darussa da dama a ciki. Qala Urwa, sai Urwa yake cewa wa Suwaibatu maulatu li Abi Lahab. Yace ita Suwaiba ku yanga ce ta Abu Lahab. Waye Abu Lahab? Kar ku manta Abu Lahab ba babban annabi ne, domin baba shi Abu Lahab da baban ma'aiki sallam mahaifinsu guda ɗaya. Ko bai ta da haka lokacin yana ƙarami ba san ko annabi ba ne, da aka haihe sa sai ya ba da wannan kuyangar ta dinga kula da shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kana Abu Lahab a'taqaha, Abu Lahab sai ya intar da ita, fa arda'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta sha da manzon Allah. Falamma mata Abu Lahab ra'ahu ba'du ahlihi bi sharri hinatin hibatin. Lokacin da Allah ya masa wafati ya rasu, sai ɗaya daga cikin iyalansa ya yi mafalki sai ga saki wani mummunan yanayi. Faqala lahu, sai ya ce da shi, malaqita, mi ka gani, wai mi ka da shi, me yasa ka cikin wannan halin? Qala Abu Lahab, Abu Lahab yake cewa mafalki ne yayi kuma Allah ya nuna masa dan ya zama to izna wa darasi gare su. Qala, sai ya ce, lam alqa ba'dakum khairan, tunda na rabu da ku ban taba samu wani alkhairi ba a rayuwa, ghaira anni suqitu fi hadhihi bi ataqati Thuwaiba. Yace ban taba jin wani daɗin rayuwa tunda na rabu da ku face abu guda Allah ya yi min, shine Allah ya shayar da ni dalilin intar da Thuwaiba da na yi, ta kuma ta sha da manzo Allah, na intar da ita ta kuma ta sha da annabi. Ta wannan abun Allah ya sa an bani ruwa na sha. Kaga inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina ko ajra man ahsana amala. In kai aikin alkhairi Allah zai lalata aikinka. Jama'a mun fahimci hadisin, darussan da ke cikin hadisi a gurguje. Haramun ne mutum ya aure ƙaunar matarsa ko yayarta, haramun ne. Sannan kuma haramun ne mutum ya aure kuyan abiga agolarsa. Ai musa agola ko? Haramun ne mutum ya aure agolarsa. Agola ita ce matar da diyar matar da ka aura ka kwanta da ita. Sannan kuma haramun ne mutum ya aure diyar dan uwansa na shayarwa. Sannan kuma idan aka tambaye mutum fatawa game da sha'ani na rayuwa, to ita da halshen damo yau mutane bayani. Kuga manzo Allah sallam ya fayyace musu darasi guda biyu a cikin wannan abun. Sannan kuma akwai buƙatar mutum ya zamanto mai kauda kai a rayuwa game da al'amurra na duniya, ba komai ba ake magana a kansa. Allah ya dacar da mu. Malace alhadithul wahid ba'da 300, hadisi na 301, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Baya halitta a hada mace da ƙaunar babanta ko yar babanta zaman aure a gida guda a matsayin matar ko matan namiji guda ɗaya, baya halitta, bai yiwa, bai kamata ba, kuma bai kamata ba, bai halitta ba a hada mace da ƙaunar mamata ko yar mamata zaman kiyoshi a cikin gida guda. Kun bace karatun? Ba a hada mace da ƙaunar mamata ko ƙaunar babanta ko yar babanta ko kuma yar mamata, duka ba a hada su, kai ba za ka aura ba, sun zamanto haramun gare ka a sarakuta kenan ko saboda dangantaka ta sarakuta. Ai kun bayyana hadisin ko? Masha Allah. Kaga wannan hadisi shi ma yana karantar da mu ababe da dama. Daga ciki harancin hada yariya da yayar babanta ko ƙaunarsa ko yayar mamata ko kuma Ƙaunyarsa. Amma wara zalik kuma Allah subhanahu wataala ya halitta wa mutane. Sai hadisi na gaba, alhadithu thani ba'da 300, hadisi na 302. Shi wannan zai zo ya karanta da mu sharuɗa na aure. Akwai shurut na aure, akwai shurutu sihha na wanda ba su ci karo da musulunci ba, kuma akwai sharadi wanda ya canza dokar Allah, to wannan ba a aiki da shi. Malaci an Uqbata bin Amir radiyallahu an, daga Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yarda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna haqqa shuruti an tufuru bihi mastahlaltum bihi alfuruja. Yace mafi cancantar sharadi da ya kamata ku cika, sharadin da ya halitta muku farjin matanku, mafi cancantar sharadin da ya kamata a kiyaye kad a yi wasa da shi, shine sharadin da watan ya halitta maka saduwa da mace. Domin harkar saduwa da mace shine idan mutum yayi ba aure za a kira shi yayi zina mafi muni a rayuwa ko wanda kuma sakamakonta shine akwai wata azaba ta musamman da Allah subhanahu wataala yake ma wanda yayi ta. A cikin wannan hadisi akwai darasi kamar haka: wajibcin cika sharadin da ka ɗauko tsakaninka da matarka. Anan nake so in ja hankalin ƴan uwa maza, duk wanda ya je tambayar aure sai aka danganta yin auren da wani abu, to in ka ɗauko shi to wajibi ne ka cika wannan sharadi. Misali, sai na zo tambayar auren yariya ko kaje tambayar auren yariya, sai baban ta ya ce to tana lakwal da lakwal, in ka yarda za a yi auren, to ba wata doka a duniya da za ta halanta mutun yin lakwal ko tunda ka riga ka ɗauko cewa ka aminta da yi, to tabbacin ta zo sai ta lakwal kinnan. In ko kace ba za ta yi ba, to ka ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da ya ce a haqqu shuru inna ahaqqa shuruti an tufuru bihi mastahlaltum bihi alfuruja. Mafi girman haƙƙin da ya kamata, sharadin da ya kamata ku kula ku cika sa, shine sharadin da ya halitta muku samun kwanciya da wa'annan matan. Ko kun bayyanta? Kai ne ka auro mace sai ka ce ai zaka saya sharadi, eh to zan baka diyata amma da sharadin ba ta zama cikin gidan laka. Ka ɗauko ba laifi, sai ka cika. Eh, zaka saya mata mota, zaka kai ni umara da aikin haji, zan je in yi umara kuma zan je in yi aikin haji, kace ka yarda, dole ka cika wannan sharadi. Tuna da ba dan da ka yarda akan wannan sharadi ba za baka aurenta ba. Ko kuma ba ci karatun da ka duk sharadin da mutun ya ɗauko, kaka je ka ɗauka ce daga baya ka gane a'a. Kuma akwai wata dubara da maza suke yi a yanzu, shi ma sai Allah ya tambaye su. Sai mutum ya ce ya ɗauko sharɗin cewa yariya za ta yi lakwal ko za ta yi wata fuwayekinta, ana zuwa kuma sai ta samu matsala da ita akan wannan. Wannan ma kuma sai ya bi ta siyasa sai ya hana mata. To idan zaka hana ta wannan abun, sai an koma ta inda aka hau, inda aka hau ta na ake sauka. To ba fa mun yi yarjejeniya cewa za ta yi karatu, kuma yanzu gashi ta zo ta ce ba za ta yi ba, ga ta tsakaninka da Allah ba tirta kai ba. Ko za kuma za masu buɗewa mata idanu saboda tana son sa ko da wasu abubuwan, sai ya ga kawai bari ya biyo ya yi profite da wannan damar dan ya kashe wannan hanyar. To a raɗin kanta cewa ita ce tace ba za ta yi ba, ba ka tilasta ta ba ne. To sai a zo a zo da iyayen su ma suna da haƙƙi, tunda suna da haƙƙi a kanta. Goma ci karatun Allah ya dace da mu. Wallahi da za a bi doka ta musulunci kowa zai wahala. Da farko an ce maka da lakwal kace kai ba kai ka ƙara gaba. Gari da yawa ma yawa zai ci kansa ba ko? Allah ya samu wani lafiya. الحديث الثالث بعد 300، حديث ندري da uku، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن نكاح الشغار. Yace annabin Allah Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa ya dace, tabbas ma'aikin Allah ya hana auren shigar. Me auren shigar?
Auren shigar, idan ka ce ashigar shine dagawa, a daga abu da larabci. A daga abu da larabci. To me ake ni da mi auren shigar? Shine sai mu yi mu hadu da kai, ina da ƙauna, kana da ƙauna, ko ina da diya, kana da diya. Ko ina da nake wakilci, kake da kake akwai da kake waliyanci. Sai na baka aurenta ba tare da sadaki ba, sai ka aura min kai mata ka diyar. Kun gane? Kai ne mutum biyu ne. Sai misali da Musa da Ahmed, Musa na da diya mace, Ahmed na da diya mace. Sai Musa ga diyar Ahmed, Ahmed ya ga diyar Musa, sai a zo maganar. Sai to tunda kana son diyata, ni ma na son diyarka, na aura maka diyata, kai ma aura mi diyarka, babu sadaki. Shi ne auren shigar. Kun fahimta? Wannan haramun ne a musulunci, dole sai an ba da sadaki. Ko ƙaunar ka wanda kake wakilci, ka aure, tuna yin mutum in ya auri ƙaunar bai hali ba ta harinta, baya harinta. Ai mun bai karatun ko? To manzo Allah sallallahu ya hana auren ashigar. Mutun ya aura maka aura, misalin abokinka ne, kuka taso unguwa ɗaya da shi, sai kaga ƙaunar shi, ashe ka mutu a cikin sonta, shi ma yana son takar ƙaunar. Sai ce to wani zo a na gida, na aura maka ƙaunata, ka aura min ƙaunar ka, amma babu sadaki, haramun ne. Amma zai yi auren kuma in aka sa sadaki, akwai aure tsakaninku, dan ya auri ƙaunar ka, ka aure ta shi, ba illa bace a musulunci. Abinda ba a buƙata a ce an kore sadaki, domin sadaki daga cikin rukunin aure guda biyar. Malace wa shigaru an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu ala an yuzawwijahu al-akhar ibnatahu wa laysa bainahuma sadaqa. Abinda ake yin da shigar shine mutun ya aura wa mutun diyarsa, wancan ya aura masa tasa diyar ba tare da an sa sadaki ba, haramun ne. Kun fahimci karatun ko? To me yasa aka haranta? Shine kusa da sadaki da aka yi. Har abun da yasa aka haranta wannan, saboda an gusar da sadaki, da an sa sadakin kawai abun ya halitta. Sannan kuma kaga a nan ana nuna mu cewa ashe dole shi wali, ita macen akwai buƙatar ta zamanto akwai wanda yake aurar da ita, ba ita ke aurar da kanta. Mace ba ta aurar da kanta, kamar da mace ba ta aurar da mace. Mace ba ta aurar da ƴar uwarta mace. Eh, namiji shi ke aurar da mace, ko da ko ta haihe ka, to ba za ta aurar da kanta ba, sai dai kai kannanta kana ga mata wakilanci. Da yana iya mahaifiyarsa alwali wajen aure, na auren ta ya ba da auren mahaifiyarsa, yana yiwa. Ko kuma da kamar da kane zai iya ba da auren yayarsa. Abinda ba a yarda ba ta ce ita ta aurar da kanta, haramun ne. Mafhum? Allah ya dacar da mu. To sai nikahul mut'a. Ana Ali bin Abi Talib radiyallahu an, daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Hadisi na nawa? 304. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha an nikahil mut'ati. Annabin Allah ya haranta auren mut'a. To me auren mut'a, jama'a? Auren mut'a shine auren da za a yi da lokaci. Misali, kai ne sai tafiya ta kama kai ya mai ta sati guda, kai kuma baka Allah ya kada jarraba ta diya mata, baka iya haƙuri ba mace saka ka, sai ga wata ku daidaita, ka bata sadaki, ka kama hotel ko gidan haya na tsawon sati. Sati yana yiwa kawai dan da ka biya buƙatar ka, kaka je kai zina, sai ka ce to ka aure ta, amma da satin ya kare kun rabu, haramun ne. Shi ake cewa auren mut'a. Wannan auren shi cikin usul na ahlul shi'a, daga cikin abin da ake jan matasa a shi'a shi ne auren mut'a. Za a ta auren duk inda kaje za ka yi kai aure, kana zuwa in ka zo tawa kwana 3 kawai ka nemi wata tsalila yariya ku yi aure, kwana 3 kawai ka rabu da ta ka wuce. In ka je Kwanni ma ka ƙara, in ka ƙare bukatun ka ta wuce, in ka tayi doso ka ƙara, in ka je mai ka abin kaga akwai kaga abun akwai rena Allah cikin ma al'amari. Ana wasa da sha'anin aure, saboda aure ibada ce, ba wai jin daɗin, a'a, ibada ce. Yadda ka san sallah tana ibada, haka aure yake ibada. Yace manzon Allah ya hara auren mutu'a. Dukkanin malamai sun tafi akan cewa auren mutu'a bai halitta ba, haramun ne, a sanya masa lokaci.
A ce ga lokaci sati ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya ko shekara biyu, ko mutum ya tafi wata ƙasa karatu sai da mata su yi HDN su yi aure, amma da sun ƙare kuma kowa zai dawo sai su rabu. Wannan haramun ne. Sai ce yawma Khaybar, a ranar Khaybar maza ce haramun ne, ya hana yin auren mut'a. Wa an luhumil humur al ahliya, da kuma naman jakkai na gida, annabi ya harata cin naman jakin gida. Kaga jaki kashi biyu ne kenan ko? Akwai jakin gida, akwai jakin daji. Haramun ne cin naman jaki na gida, amma jakin daji halal ne a ci. Mun bayyana? Eh, jaki na daji halal ne a ci, amma jaki na gida fa, wanda da ake doga kaya wanda mai haramun ne, haramun ne, haramun ne. Mun bayyana? Haramun ne ce sabaha a ci. To doki fa? Eh, cin naman doki ya halitta in ji malamai. Wanda zai ji sabon karatu ya ce cin naman doki ya halitta. Cin naman doki ba inda manzo Allah ya haranta cin doki, kuma ba inda Allah ya haranta cin naman doki. In dai baka ce kai dai baka ci ba kawai, ba dan an hana ka ba, sai dai kawai baka da buƙata. Mun fahimta? Amma ba haramun ba ne. Ga abin da yake haramun ai mana bayani. Mun bai ci auren mutu'a ko jama'a? Allah ya datar da mu. Hadisi na gaba, الحديث الخامس بعد 300، حديث 305، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما أيكين الله yake cewa hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, annabin Allah ce la tunkahul ayyamu ayyimu hatta tusta'mar, la tunkahul ayyimu hatta tusta'mar. Ba a aurar da bazawara sai an nemi izininta. Mace da ta rabu da mijinta sai wani ya zo yana son ya aure ta, kai ne babanta, to ba za ka ba da aurenta ba har sai ka nemi izininta. Kun bayyanta? Saboda ita ba kamar dai take da budurwa ba, da ce an kama ba wani, a'a, da ta ga jiya ne ta ga yau, ta shiga ta fito. Ka san yanzu fa wani karin magana zawa da suke su yi haƙuri, wai zawarci mabudin ilimi, eh kuma ya ce zawarci mabudin wahala, eh zawarci mabudin wahala. Wallahi suna nan sai ga sabulun wanki ya gagare su. Ka san matan nan fa har da wata gigita ke jan wasu daga ciki. Kina gidan mijinki lahiya lau, abinci sai wanda ran ke so ki dafa, ki kwanta saman matala ke kadai ba mai takura miki, gidanki ne, ki like sa lokacin da kike buƙata, ki kalli abin da kike so, ki ci a so miki abin da kike buƙata. A lokacin da fa gidan kike gidanku wannan abin da kike duke baki da inci akai, sai kin gani an dafa ya miki ko miki ba, in kina ci ki ci, in baki a ci ki bari. Haka ne? A wurin kwanciya ma in ba a yi hankali ba ku biyar ko ku shida saman matala guda, ba haka ba ne? Allah ya rufa mu na asiri. Kuma ki zo kina gigita gidan miji, ai ya kamata maza su dinga terere maza wallahi. To annabi ya ce ba a aurar da bazawara sai an nemi izininta. Wala tunkahu al-bikru hatta tusta'zan. Tusta'mar, ita nan kalmar tusta'mar, a nemi umarninta cewa ta yarda da wannan abin sai a yi. Ita wannan budurwa sai an yarda, an nema cin wane yayi mata, tuna ai galibin su zuwa da suke kawo suke son ko. To amma budurwa fa ita neman izinin ta ake yi. Shin kina iyawa ga wane ya zo tambayar aurenki kina yi? Ba cewa ke dole ko kina so ko ba ki so ki zauna shi. Wannan kuskure ne, baya cikin manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuskure ne ki ba ki auren dole ko ka ba dan danka eh diyarka auren dole. Ka nemi izinin ta ji manzon Allah. Qalu, sai sahaba suka ce ya rasulullah, Ya ma'aikin Allah, wa kaifa idnuha, ya ake ganin ta ba da dama ta ai mata auren? Qala, sai annabin Allah ya ce an taskuta, shi da ta shiru. Idan an zo tambayar aurenta aka ce wani ya zo yana son aurenki, kina son shi? To in ta yi shiru bata ce komi ba, to alamar tana so kenan. Amma in kaga tana fara magita, fara yan gunguni gunguni, tana yan magana kasa kasa, ka shedin ku abun da suke kantar kenan. Ko bayyana in kaga ta yi shiru ta kau da kai, to tana so. In kuma ta ce a'a, to sai a ce masa yayi haƙuri, Allah ya hada shi da daidai da shi, ita ma Allah ya kawo mata da gari shi kenan, sai a fatan alkhairi. In aka ce ko za a hada su, to wallahi za a samu matsala. Ina fatar mun fahimta. A cikin hadisin nan akwai abin da ke karantarwa kamar haka. Abu na farin, an hana aurar da mace ba a yi shawara da ita, zawara ba a yi shawara da ita ba. Sannan kuma budurwa sai an nemi izininta, sai ta ba da dama, saboda su kalan galibin mata akwai kunya gare su, musamman 'yan yara. Amma ita bazawarar ita ta san daidai kafarta, ita ta san daidai kafarta. Ka san mutanen duniya kashi uku ne a wajen aure. Akwai wanda yake ɗauko daidai kafarsa, akwai wanda ke ɗauko kafar tasa ba ta shiga, akwai kuma wanda ke ɗauko kafafun nasu shi masa sun fi ƙarfin kafafunsa. Allah ya sa kuna jin Hausa. Akwai wanda in ya tashi aure yana auro daidai kafarsa ne. Misalin a ce kana sa lambar 42, in ka tafi sayan takalmi, dan Allah in ka ɗauko lamba 40 ta shige ka? Ba ta shiga. In ka ɗauko 45 fa, ta yi ma yawa. Wannan wani karatu ne. In ka tashi to ka ɗauko lambar daidai kai shi da kuma ka kiyaye wa'ancan sharuɗan guda biyar da muka bayani a wancan satin. Allah ya dace da mu. Hadisi na gaba shi kuma hadisi ne akan sha'anin auren mace da mijinta ya rasu, lokacin da take ƙara idda. Ai mun fahimci hadisi da kyawu ko? Malik ya cewa babu la yunkahu mutallaqatu mutallaq la yunkahu almutallaqatu thalathan hatta tankiha zawjan ghayrahu. Wannan hadisi yana karantar da mu idan mutum ya saki mata saki uku, to ba ta halitta ya maida ta a ɗakinta sai ta yi wani aure. Ku ji hadisi na 306, ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Qala, take cewa ja'at imra'atu Rifa'at al-Qurazi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Matar Rifa'at al-Qurazi ta zo wajen manzon Allah tana kai ƙarar halin da take ciki wajen ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai take cewa, take ba manzon Allah labari, tace kuntu inda Rifa'a al-Qurazi, tace da mijina shine Rufa'a al-Qurazi, ina aure da Rufa'a al-Qurazi. Fa tallaqani, sai ya rasake ni, ya rabu da ni. Fa tallaqani fa batta talaqi. Idan aka ce talaqul batta shine sakin da babu komai a ciki, sai min sakin da babu komai a ciki. Fatazawwajtu ba'dahu Abdurrahman ibn Zubair, sai na auri Abdurrahman dan Zubair bayan ya rabu da ni, tunda ya min saki uku, talaqul batta, sakin da babu kome ko kusan sakin da ake komai, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In ka saki mace saki ɗaya, to za ku iya komawa. Idan ka sake ta saki biyu, za ku iya komawa. Amma in kai mace saki uku, to la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, haka Qur'ani ya faɗa. To wannan ya faru da shi, saki uku ya mata, zaka bai halitta ya dawo da ita ɗakin sa. Kuma ka san wani abu ko? So tari Allah yana jarrabar ma'aurata da ƙauna da son juna bayan an rabu.
Sai ka ji ka gawai kaga da tana maka azaba fa, tana ganin ka ba kowa ba, sai ka sake ta kuma tana wasu ƴan hawaye hawaye. Wallahi kuma la ta yi sati gidan duka ka ta komake kamar kokin sallah, duk ta tsuwa. Kuma kai ma ga tunaninta ya hana ka zama. Shi yasa a dinga haƙuri da mata, su mata ba a sauri yanke hukunci da su. Haƙuri ake, ka ta haƙuri kuma ka ta roƙon Allah subhanahu wataala. In ta bata mare ta mata gida. Kai yanzu ga ma TikTok ga Facebook, shiga kawai kai kallon duniya kawai karbo da ita. Allah kawai sai sake ta saki uku. Tace sai na aure Abdurrahman dan Zubair, Allah ya ƙara masa yarda. Tace wa inna ma ma'ahu mithlu hudbati thawbi. To ba inda matsala take, Abdurrahman dan Zubair tace matsala ta da shi, shi kuma suka ce ba Zubair ba ne, Az-Zabir ne a wasu su karantawa. Tace matsala ta da Abdurrahman shine yana da ƙaramin azzakari. Tace kamar ka ce gefen riga, shine mislu hudbati thawbi, gefen riga, ma'ana mutum ne wanda baya iya jima'i da mace. Kun ba shi karatun? Ita kuma mace da ta saba da namiji, to in kuma ba namiji kusa tare ta akwai matsala. Can ta saba kuma yanzu ta zo nan kuma sai da ta sallar dare. Ha fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi murmushi. Wa qala, sai ce aturidina an tarji'i ila Rifa'a? Yanzu soke ki kuma gidan mijinki na farin Rufa'a? A haka kike so ki koma a gidansa? Yace la, ba zai yi ba, hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailatiki. Ba zai ki koma a gidansa ba har sai ya dandani zumar take tare da ke, ke ma kin dandani zumar take tare da shi, ma'ana har sai kun yi saduwar aure. Bayan halitta ki rabu da shi ki koma gidan wancan tsohon mijinki, ba ce wannan mijin na farin duk yadda za ya sai ya kwanta da ki. In bai ba ko wancan na farin bai halitta gare ki. Misali, da mace za ta auri namijin da baya tashi, bayan ta rabu da mijinta na farin, sai zaman to ba abin da ya shiga tsakaninsu da ita, sai ya rabu da ita, har yau ba ta halitta ta koma gidan wancan mijin na farin, dole sai ta yi wani auren da aka kwanta da ita fa. Kun ba ci karatun? Ya ce to sai kin koma, sai ya ɗanɗani zumar da take tare da ke, ke ma kin ɗanɗani zumar da take tare da shi. Kuma yanzu fa wannan garin yanzu abin da ake ta yi sai dai Allah ya kawo sauƙin al'amari. Kai wallahi dole Allah shi jarabi mutane, dole Allah ya jarabi mutane. Nan garin, nan garin, nan garin akwai mata da suka yi baran-baran da mijinta, ya mata saki uku. Ta samu wani taime wayo ko shi ne mata wayo, na kasa gane al'amarin. Aka zo Malam Jabir aka yi aure, aka daura aure. Ka san zaware da makirci. Wallahi yanzu ne in baka ya fa ta zawara wata dan kuda bakin wake hadari fa. Zawara ta fi dan kunar bakin wake hadari. Aka daura aure a ranar bayan isha'i kawai ya zo gida wajen taɗi, wajen fira. Ta nuna masa tana da buƙata irin shawa ta ɗiya mace. Malam, a cikin zaure aka biya buƙatar. Ana karewa ta fito kuɗin sa, to ga kuɗin ka, sadakin ka. Ko kuma cikin rajin wannan shi ake ce ma auren kashin wuta. Wannan auren haramun ne. Masu ka ce a irin wannan bai halitta ta kuma gidanta na fare. Allah ya rufa mu na asiri. Faqalat, sai Aisha take cewa wa Abu Bakr indahu. A lokacin da take wannan maganar, Abubakar yana wajen manzon Allah, wa Khalid bin Sa'id, da Khalid dan Sa'id, bil babi yantazir. Shi kuma Khalid dan Sa'id yana bakin ƙofa yana jiran a bashi damar ya shigo, an yu'zana lahu, a bashi damar ya shigo. Fanada ya Ababakrin, sai manzon Allah ya kira ce ya kai Abubakar, ala tasma ila hadhihi ma tajharu bihi inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baka ji abin da wannan mata take faɗi wa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba? Tana son a halitta mata mijinta na fari.
Kuma ga magana dai babu kunya haka. Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri. Da haka jama'a, idan mutum ya saki matar saki ita gare sa ta koma face sai ta yi auren da aka yi kwanciyar aure da ita. Wannan shine doka ta musulunci. Bayani kan sakin aure da kuma hukunce-hukunce mun riga mun yi satin cikin ayoyin saki a cikin suratul Baqara. To sai kuma hadisi na 307, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce min as-sunnati idza tazawwaja al-bikra ala ath-thayyib aqama 'indaha sab'an thumma qasama, wa idza tazawwaja ath-thayyib aqama 'indaha thalathan thumma qasama. Anas dan Malik, Allah ya kara masa dake tana cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutun ya auro budurwa, idza tazawwaja al-bikra ala thayyib, idan mutun ya auro budurwa, kana da mata sai ka ƙara aure, ka auro budurwa, to aqama indaha sab'an, zaka yi kwana 7 a wajenta. Kwana 7 zaka yi, ba ini 7 ba, kwana kusan wuni daban kwana daban. To zaka yi kwana 7 a wajenta. Summa qasama, sai ka zo ka raba kwanaki tsakanin iyalinka. Wai za ta zawaja thayyiba, idan mutun ya auro bazawara, mata da ka auro ta taba yin aure sai ka kata a gida ka auro ta, to aqama indaha thalasan, kuma sai kai kwana 3 wajenta, a ci amarci na kwana 3. Summa qasama, sai ka zo ka raba kwanakin auren, kwanakin zamantakewa. To miye hikima na ayi kwana 7 a wajen budurwa, kwana 7 a wajen ai kwana 3 a wajen zawara? Kai kwana 7 wajen budurwa, kwana 3 wajen zawara, me hikimar? Wallahu ta'ala a'lam. Amma dai mal suka ce daga cikin hikimar shine ita na farin akwai kaga karaman yariya ce, bata saba da gidansu bata saba da ta kwana ba inda ba gidansu ba. Sannan kuma daga cikin hikimar har yau akwai buƙatar ka bincike addini. Suka ce ai Fatiha aya magare ta aya 7, kaga to ba a sallah, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. To in ba ta iya Fatiha ba dai kullun ai daga ta iya aya guda ɗaya a kwana 7 an kare Fatiha kenan ko? Allah ya dace da wannan sunna ne. To in aka zo wajen rabon kwana, kai ne ka auro budurwa sai kai kwana 7, yanzu ka cinye kwanan ka 7, to yanzu kwana na 8 ina zaka? Mu a ɗabi'ance al'adance mutum zai je gidan uwar gida ne ko? To wannan kuskure ne. Eh, ya ake yi shine za a zauna, ka zauna da su a teburin shawara. Eh, yanzu ka canye kwanan ka 7 na da musulunci ya shar'anta maka. In kuma uwar gidan ta da ƙarfin imani ce ta ƙara maka sati 3, to fa lillahi alhamdu, sai kai wata ɗaya ba laifi, eh ba laifi, eh ba laifi. Idan aka zo zaman, to sai ka ce to yanzu ga yadda musulunci ya tsara shi ne na yi kwana 7, yanzu ta ina za a fara? Na farko kwana nawa zan dinga yi tsakanin ku, rabu kwana bibbi ko kuma kwana ɗaya ɗaya. Idan suka ce kwana ɗaya, to abin ya zo da sauƙi. Idan ɗaya ce kwana 2, ɗaya ce kwana 1, to yanzu kuma sai a dawo ƙuri'a. Eh, ƙuri'a za a yi. Ba za ka ce tun da uwar gida ta ce kwana ɗaya ba dole a yi kwana ɗaya. A'a, dukkanin ka matanka ne. A tsarin musulunci babu uwar gida babu amarya, duka matanka ne. Al'ada ce ta malam Bahaushe a ce wannan uwar gida ce, wannan tsakar gida ce, amarya dogal ce, hada kasa abu hada wani dogal wai. Ba wani dogal, duka wannan surutu ne na banza. Duka matanka ne, duka gala guda suke sa da ita. Eh, dukkanin su gala ɗaya suke ɗauke da ita. Idan kowace suka samu saɓani sai a yi ƙuri'a, sai a rubuta kwana 1 da kwana 2, sai a ɗauko, sai a nemo wani ya ɗauko, kuma cikin yaran akwai ɗan ɗiyanka sai ka sa ya ɗauko maka. In aka ɗauko kwana ɗayan, to ita mai biyu sai ta haƙura, dole a kwana ɗaya za a yi. Idan kuma aka wuce wannan gabar, to ta ina za a fara? Sai amarya uwar gida ta ce ai dole gidana za ka ce a'a, Amma da ce ita wallahi bata gaji da kai ba, dole can zaka koma, shi ba an samu rikici kenan ko? To sai a dawo ƙuri'a. Amma idan ƙuri'a ce ta yarda ka koma ɗakin amarya, ba laifi. Idan amarya ce a'a, ka je ɗakin wani dan ba laifi, shikenan ka huta. Ina fata mun fahimta. Wannan shine tsari na musulunci. Allah ya dacar da mu. Qala Abu Qilaba, sai Abu Qilaba yake cewa walau shi'tu, da na so, la qultu inna Anas rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da na ce wannan hadisin marfu'i ne, Anas ya dangana sa da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To sai kuma hadisi na 308, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah yana cewa law anna ahdakum idza arada ay ya'ti ahlahu, da za a ce ɗaya daga cikin ku ya nufaci ya biya buƙata wa iyalinsa, ya zo ma iyalinsa da niyyar kwanciyar aure, qala, sai yake cewa, sai ya ce bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Kaga a sunna ita ce addu'ar yin jima'i. Idan mutum zai kwanta da iyalinsa sai ce bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Namijin zai ce kuma macen za ta karanta. Wannan shine abin da yake tsari na musulunci. Fa innahu in yuqaddiru bainahuma waladun, ma'anar addu'ar shine Allahumma jannibna ash-shaytana, ya Allah ka nisantar da mu daga shaytan, wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, Allah ka nisantar da abin da zaka arzita mu na dan da daga shaytan. To sai annabin Allah ce idan Allah ya sanya albarka aka samu da'a wannan kwanciyar auren, lam yadurruhu ash-shaytanu abadan, har abada shedan ba za ya cutar da shi ba, har abada shedan ba za ya cutar da shi ba. To wannan kalmar lam yadurruhu ash-shaytan, malamai sun tattauna akan bi manzala sallallahu yake ni da ita. Daga cikin abin da malamai suka faɗa, wallahu ta'ala a'lam, cewa Allah zai bashi kariya daga hamazati shayatin, fiska ta shaytan. Allah zai kare shi daga shafar shaydanu da kuma waswasi na shaytan bayan ya girma. Da haka wannan addu'a mai matuƙar muhimmanci ce. Idan mutum zai kusanci iyalinsa sai ya karanta wannan addu'a. Sai kuma hadisin da na kusan na ƙarshe da za mu liƙe akan sa a babin shine akan hani game da mutum ya keɓance da ajnabiyya. Wace ce ajnabiyya? Idan ka ce al-ajnabiyyatu, tace duk matar take halitta ka aura. Duk matar da yake halal ne aure tsakaninka da ita, to kuma haramun ne ka keɓanta daga kai sai ita, illa min babu darura. Sai za mu zo ga miye darura a nan. Malaci al-hadithu tasi'u ba'da 300, hadis na 309, an Uqbata bin Amir radiyallahu an, daga Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aikin Allah yana cewa iyyakum wad-dukhul ala an-nisa, kashedinku ahirkinku game da shiga wajen mata, ko kuma ku tsoraci shiga wajen mata. Kana ka kaddarta masu domin iyyakum maf'ulun bihi ne, iyyakum maf'ulun bihi ne. To ina fi'ilkin sa da fa'il? Sai ka ce ittaqud dukhula, ittaqu, sai ka kaddara masa fi'ili ittaqu, sai zama to ku ji tsoron shiga wajen mata da ba sa suke halitta, mata da suke halitta akan ku. Ku ji tsoron, ku kiyaye kanku game da shiga wajen mata, domin akwai fitina kware da gaske. A hadisi ingantacce, ma taraktu fitnatan ba'da hiya adaru ala rijali ba'da nisa, ban bar wata fitina ba a duniya da take tarrabar mata, take fitinar maza a duniya kamar mata. Ba wata fitina da Allah ya fitini al'ummar annabi da ita kamar abu guda biyu a yanzu: kuɗi da mata. Duk fitinar duniya yanzu kuɗi da mata cewa. In zaka ƙara na uku, mulki, shugabanci. Kuɗi da mata, shugabanci. Allah ya rufa mana asiri. To annabin Allah ya ce ka shedinku game da shiga wajen mata. Fa qala rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutan Madina yake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ara'aita al-hamwa, Manzon Allah, me kake gani game da kanan miji ya shiga wajen? Idan aka ce alham, shi ne dan uwan miji, kananka ko wanka ko kuma dan amminka, dan kanan babanka, wanda kuke ɗan wa da ɗan kane ku da shi, tabbashi haka. Kun baita ce to ya annabin Allah, ya hukuncin shigar kananka ko dan uwanka kai namiji akan matar ya shiga gidan? Qala, sai annabin Allah ya ce alhamu almaut. Kanan miji ai fitina ke, mutuwa kenan. Me yasa aka ce almautu? Kamar shi aka fi kyama, saboda Laraba suna da wani abu da suka saba da shi cewa duk abun kyama ana dangana shi da mutuwa, duk saboda mutuwa ba mai santa ko, to duk wani abu na kyama sai a danganta shi da almautu. To kanan miji shi aka fi kyama akan ya shiga wajen mace ba. Kananka ko wanka ko na wake ƴan tabbashi ko ƴan wa da ƴan kane, to shi ne aka fi ma kyama kware da gaske akan ya shiga wajen iyalin, saboda mata akwai rauni gare su. Eh, mata akwai rauni gare su, kuma ga dan karen uban kiwa, ga son jiki gare su. Shi yasa gwalata lulluɓe ta sa tufafi min babu aula ma. Kaga kenan aboki, shi aboki zai shiga cikin gida, to a din tarihe jikinta, in akwai da za a yi ma kan ma ya ganta, domin yanzu mutane yanzu ba abin aminta ba ne, ba kowane mutum ba ake jayowa a zo da shi cikin gida ya kallace maka mata, kuma ba kowa ba ake yawan kawa ya ci girkin matarka. Wallahi musamman akwai irin wasu maza, mace ta bata awowi da dama wajen shirya masa abin da zai ci, amma ya zo ya ci ya tashi ba godiya, ba addu'a, ba sa albarka, ba yabawa. Wannan abun yana ciwa mata tuwo a ƙwarya, ransu yana ɓaci. Ita mace ko abun bai baka ce yayi kawai. Su in kana son ka zauna, in dai kana son ka iya zama da mace ko, to ko da abun da ta yi bai yi baka ce kawai yayi, shi kenan kawai a zuci wurin. Kawai ka zuga ta, suna buƙatar zugawa. Ai duk tawo ba mai kyawu, kuma ita kanta san wallahi ko wacce ta yi da kyawu, sai a suna lafiya, amma dai za ta ji daɗi. Ai duk garin nan ba wanda ta kai iya abinci ka. Ai ni ba dan da wani abu ma, wallahi da restaurant zan buɗa ma a dinga sai da abincin, kuma kai ka san ba haka ba ne wa. Ba laihi, eh, ba laihi a musulunci. Ina ba ta mun fahimta. Kanka dinga jayo abokananka ana zuwa ana cin abinci suna yabo, kai baka yabawa, ka dinga yabawa. Dan an taba irin wannan, wani ango ne shi gashi, ka san mutum bai san bai waye ba cikin rayuwa. Malam kawai bai yaba, shi kawai dan bariki ne kawai, sai dai a ci abinci a tai ba godiya. To akwai abokinsa, shi kuma in ya zo ya tasanti yana yaba abincin matar, tana jin daɗin abin da abokin mijin yake yi. Yazo ranar ta shirya wani abinci na musamman, kuma sai aka yi rashin sa kullum da abokin ake zawa cin abincin, kuma kullum sai ya yaba, kuma kullum sai ta sabon samfari. Ka san akwai wasu matan da Allah ya taimake su sun iya girki, in ka ci a malam kawai ranar ta shirya abinci na musamman, sai mijin ya zo shi kadai. Tana shigowa salaman ji ta ga shi kadai, ta ce masa ina wane? Ya ce ai wallahi mun zo wani uzuri ya kama sa. Kusan me ya faru? Kawai tsoki ta yi, ni wallahi dan shi na dafa abincin, dan shi ta dafa abincin, saboda shi mijin bai yabawa. To ku dinga yabawa matan ku, ta dan yi wanka, ta dan sa dan tufafinta, to haka kace bari ma dan zo mu dan selfie, ba laifi, eh za a baka ba lada, wallahi za a baka lada. Allah ya dace da mu. Wali Muslim ana Abi Tahir an Ibn Wahb qala sami'tu al-Laytha al-Imam suke cewa yaqul, ya ce alhamu akhu zawji, shine dan uwan namiji, dan uwan miji, wa ma ashbahahu min aqaribi zawji, da kuma duk wanda ya kawa da shi daga cikin ƴan uwansa, ibn al-ammi wa nahwihi, irin dan kanan babanka ko wani babanka da makamantansa. Kaga dai wannan hadisi yana muna jan kunne akan kebancewa da mata. Ba a yarda ba, ba a yarda ba, ba a yarda ba mutun ya keɓance da mace daga shi sai ita. To wani zai ce to miye uzuri, miye darura ta mutun ya keɓance da mace? A ƙarƙashin wannan ne Sheikhul Islam, Allah ya ƙara masa rahma, yake cewa Baya halitta hatta da malamin da yake karantar da mata ya keɓance daga shi sai ɗaliba sai ce karatu ake mata, ba a wannan. A islamiyya kawai sai duk ɗalibai su tashi, kai kuma daga kai sai ita, ya ce bai halitta, haramun ne. To kaga in aka ce haramun ne ku keɓance a aji ta maka tambaya daga kai sai ita, min babi aula ashaddu tahrim ka amshi nambar wayarka. Eh, duk tambayar da za a yi a cikin aji, duk mai bayani ke kowa ya jiya. Ko kun fahimta? Allah ya rufa mana asiri. Suka ce kai hatta Qur'ani bai halitta ka zauna daga kai sai ta kana biya wata Qur'ani tana karantawa. Har Qur'ani ƙarshen dai al'amari dai ko a ce karatun Alqur'ani, suka ce to bai halitta ka zauna daga kai sai ita kana koya mata Alqur'ani. Suka ce saddan lizari'a wal wuquf fil fahisha, so da a kiyaye mutunci. Wannan kuma shine kaida, Allah ya dace da mu. Hadisi na ƙarshe da za mu riƙe, akwai lokaci? Hadisi da yake bayani akan sadaki, wanda kuma shi akan shi nake so in ja hankalin maza da kowa ya tashi zuwa neman kuɗi. Wallahi kun ga dai yanzu da ana aure da jika 100, budurwa aka kai jika 200, aka 300, yanzu fa an kusa kuble 500, ko an kuble ma wasu wuraren sai 500. A to hada 500 in ba Allah ya taimake ka a wanga zamani abu ne mai titali. Kuma su wayen ba sa ganewa, ba sa ganewa. Su fa yaran fa yanzu, wallahi alazim, wallahi alazim, da musulunci ya bai wa diya mace dama ta aurar da kanta, ina mai rantse maka da Allah ko da yanzu Malam Jibril ka ce guda huɗu, da yanzu an kame ka duk kai aure, kana tafi kawai zaka ta ce wallahi na daura maka aure da kai, mun daura aure. Kuna girin su nan, kuna ga suna son ka ne kabban nan da wace ce. Na rantse da Allah in ka toye kana jin firarsu, kashi firarsu cikin kashi 100, kashi 80 da 19 kan aure ne. Cikin kashi 100, kashi 80 da 19 dukkanin su aure ne. Alakwal ne fa aka kama sallo wata yariya, wani mushe ne yana kur alakwal, ba zan faɗi wata alakwal nan ne cikin garin, ana kur mushen ya kama portable kinta. Kuma ya rufe budurwa ce, ba bazawara ba ko kuma kace matar aure. Wai miye take kallo? Ana kurfa ita abin da take kallo da waya shine kawai tufafin kwana na mace. Kai wannan sai an ce wa ubanta tana son aure? Kai sai ka jira wani malam ya zaga ya ce maka ka aurar da ita. Tsakani ba da Allah, in dai da hankali, ai ya kamata tuntuni ka gano cewa fa kawai tafi da mijin aure. Kuma akwai uwaye sun makale wa diyansu dole sai sun yi lakwal. Kuma da zaka tambayi ra'ayinta, wallahi ba lakwal bace gabanta. Wa na ce a bar mata su yi lakwal ba, a'a, su yi karatun, amma in auren ya samu, alkhairin shine yin auren, wallahi alkhairin shine yin aure. Malam, wata rana ina kur a wata lakwal, ina kur cikin wata class, ina ko premier ne ko ina kur, sai na jo su yara NCZM suna fira. NCZM fa suna fira, wallahi da kunne na Allah ya sana ji wannan. NCZM fa malam, shekara 12 ne ko 13 suna fira. Ita guda tana cewa, "Ah, yo ke ai saurayin ke HD ne, dala nawa gare sa? Dala nawa gare sa?" Wallahi alazim. Tace, "Kin gani saurayi na yana kamin nama ina ci." Da ci a al'amarin azimun ne. Wannan karatun da ya kamata a koma shine a ga uwayen su musu aure. Wallahi Allah ya rufa mana asiri. Mu kwana akan babin sadaki, sati mai zawa sai mu tashi akai. Abin da mun ka faɗa da mun to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah da suna kyakkyawa da sufufinsa, wanda Allah ya jarraba da ibtila'in nan na ruwa, Allah subhanahu wataala ya hankurar da su. Allah subhanahu wataala ya maida musu mafi alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ƙara tsare gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.